A taƙaice, saƙon da muke ɗauke da shi, matsala ce ta taso, wata ƙadiyya wanda ta shafi tauhidi, kuma sai ake so a yi amfani da ita a shirya makirce-makirce. Wannan abu ga dukkan musulmi wanda suka san tauhidi sun san cewa an yi kalma ne a lokacin bayani shi Malam Idris Abdulaziz. Ko da yake tun kafin wannan abun ya faru muna sane da irin wannan makirci ɗin, kuma ƙoƙarin da ake yi kawai shine karantarwa wajen duk mai shirya makircin karatu ya cinye makircin da yake shiryawa. To sai kasance an samu wannan gaba a wajen bayanin Malam Idris Abdulaziz, sai aka ɗauka aka yi amfani da ita aka dinga ruruta abun, wanda abu ne da ya kamata a zo a zanna a tattauna ta ƙarƙashin hujjoji na ayoyi da hadisai, wanda za a tabbatar da in laifi yayi ko rashin ko ba laifi ba. To wannan ba Malam Idris Abdulaziz ake ƙoƙarin ko walakantawa ko karyawa ba, a'a, ana so ne ma shi ɗin ma ana son a walakanta shi, amma wancan abu ne da ya shafi siyasa wanda sai aka fake da shi, aka zo kuma ake so a buɗe wata gaba domin wasu wanda suke son aiwatar da wannan makircin sun shigo ciki, suna so tunda wannan gaban ya zo bari a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. To dalilin da ya sa aka yi wannan abu nan kenan, aka dinga rurutawa. An rubuta takarda na gayyata wa Malam Idris Abdulaziz ɗin ya zo ya yi bayani, kuma an kira ƙungiyoyi kamar abin da ya faru a Kano in mun sani, an tara ƙungiyoyin addinai duka suka zo su suka tabbatar da akan cewa su ma suka ba da lokaci mashi Malam Abdul Jabbar akan ya je ya gama duk shirinsa ya kawo dalilai cewa abin da yake yi ba cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Ya ɗauki wannan tsawon lokaci ya zo da dukkan littattafan da aka bashi ya zo da su, ya kasa kare kanshi. To wannan dama a wannan matsala da yake ta taso ana so a ruruta a maida ita irin wancan, su maluma na Ahlus sunna ganin cewa wannan a'a, wannan abun ba haka yake ba, sai suka ma ce a'a, wannan abun ba haka yake ba. To su kuma shi mai jagorantar Shari'a Commission ya yi gaggawan fadawa cikin wannan abun tare da biye wa 'yan siyasa, sai ya zanto kawai suka ɗora laifi ta yadda baka kira mutum ya yi bayani ba, amma an ce ya yi laifi. To wannan abu ita Jama'atu Shababil Islam ta ga cewa fa wannan wancan makircin da muke magana fa a duk duniya wanda an fara yin sa a Najeriya. Dalilin da ya sa muka ce a bayaninmu da ya gabata cewa wannan makirci an fara aiwatar da shi a ƙasa shine ai mun ga abin da ya faru a babban masallaci na ƙasa, tare da cewa shi wannan malami Abdul Jabbar an yi ƙoƙarin ya zo ya kare kansa, ya gagara kare kansa. To amma tare da haka sai gashi muka ga an lamunce har da wasu 'yan zanga-zanga ma a babban masallacin ƙasa. Kenan kaga wannan makircin ya fara aiwatuwa. To wannan dalili shine muka ce a'a, mu a jihar Bauchi dalilin da ya sa ma ba a dinga wasu rubuce-rubuce ta da jijiyan wuya ba, wannan duk wanda ka tasa an riga an san wannan abu tauhidi ne tsantsa. Shi yasa kawai hurumin Allah subhanahu wata'ala daban, hurumin manzonsa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daban. Saboda haka wannan abu ne da kowa ya sani, ba daga jijiyan wuya. In ka lura ba za ka ji ma ana magana ba, an ɗauka abu ya wuce. To amma saboda ana so dai still kar a yi har ila yau kar a rasa wannan gaba, shine kawai sai kuma ga wata gayyata. To wannan gayyatan ba wai an yi wa Malam Idris ba ne, a'a, an kai farmaki ne wa da'awan sunna. A taƙaice wannan shine saƙonmu. Mu kuma dama ba za mu bar wannan, ba za mu yadda a kai farmaki wa da'awan sunna ba. Da'awan sunna musamman a jihar Bauchi, mun yi bayanin yadda maluman sunna suka tsaya riba, kowa da yake jihar Bauchi yanzu cin riban da'awan maluman sunna ne. Ba a bijirewa wa shugabanni, duk zaluncin da shugaba ya yi Ahlus sunna sun hana ma mu masa zanga-zanga. Duk abin da shugaba ya ɓaro, Ahlus sunna sun, malumanmu sun hana mu A yi zanga-zanga.